يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da kiyayewarsa da agajinsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Masu mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ba a manta ba, muna ci gaba da bayanin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka buɗe ƙasashen Farisawa ga baki ɗaya dawo ƙarƙashin daular Musulunci. A cikin wannan fafatawa da ɗauki ba daɗi da gwarazan Musulunci suka yi, akwai darussa masu yawa. Bayan buɗe garin Nahawanda, Sayyidina Umar ya umarci sahabbai su ci gaba da faɗaɗa karantarwarsu da da'awa da jihadi da dukkan ɓangarorinsa guda biyar. Aljihadul mali, wato jihadin dukiya wajen yaɗa addinin Allah da kare shi wajen amfani da dukiya. Aljihadul ilmi, wato jihadin ilimi wajen koyo da koyarwa da yaɗa ilimin addinin Musulunci a ko'ina ta hanyar karantarwa. Aljihadu siyasi, jihadin kare manufofin Musulunci ta wajen amfani da dukkan kafafen da suka dace wajen tsara bayyana wa duniya alkhairin da ke cikin Musulunci a wajen aƙida da ibada da mu'amala ta ɗaiɗaiku da ƙasashe da kuma dauloli. Aljihadu bil lisan, wato jihadi ta hanyar amfani da harshe wajen wa'azi da da'awa da kira zuwa ga addinin Musulunci ta hanyar amfani da hikima da kyakkyawan wa'azi. Aljihadu bil yad, wato jihadi da hannu wajen ƙwarewa wajen sarrafa kayan tsaro da kare kai da fafatawa don tare farmakin maƙiya da kashe wutar fitina da firgitar da maƙiya da samar da kwanciyar hankali ga ƙasashen musulmi da yankunansu don samun nutsuwa da kwanciyar hankali wajen bautawa Allah da kuma gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin nutsuwa. Haka al'amari ya ci gaba da gudanuwa, aka buɗe garuruwa masu yawa waɗanda muke jin su a cikin littattafan addini waɗanda suka haifar da manyan malaman Musulunci na duniya. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya aika bataliyoyi guda bakwai zuwa yankuna daban-daban da suke ƙasashen Farisawa da garuruwansu. Tutar yankin Kurasan an danƙa ta a hannun Al'ahnaf bin Qais. Tutar Ardashir da Sabur an danƙa ta a hannun Mushaji'u bin Mas'ud Sulami. Tutar Isdakhir a hannun Usman bin Abil As As-Saqafi. Tutar yankin Fasa da Daru Bajrid a hannun Sariyatu bin Zunaimul Kinani. Ɓangaren yankin Karman ƙarƙashin jagorancin Kumaida Suhailu bin Addi. Yankin Sajistan tutarsa a hannun Asim bin Amr. Tutar yankin Mukran a hannun dakaran Musulunci mai suna Alhakamu bin Umair At-Tagalibi. Waɗannan bataliyoyi sun shirya tsaf suna jiran buɗe garin Nahawanda. Don haka ana samun nasarar cin garin Nahawanda sai suka ci gaba da aikinsu, kuma an sanyawa garin Kufa da Basara su zama bariki da sansanin waɗannan sojojin Musulunci. Bayan fitar waɗannan sojoji, labari ya zo na wani haɗin gwiwa da wasu garuruwa guda uku suka yi ta yankin arewa za su afkawa musulmi. Waɗannan garuruwa su ne Arrayu da Dailam da Azerbaijan. Sai aka aika musu Nu'aimu bin Muqarrin ya tarwatsa su a wani guri mai suna Wajizur, ya zarce zuwa yankin arewa maso gabas da garin Nahawan da inda garin Rayu take. Su ma mutanen Rayu sun nemi gudunmawar sojojin sa kai daga garuruwan da suke makwabtaka da su, domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe waje ɗaya su tsare garin Rayu, saboda faɗuwan garin Rayu faɗuwar garuruwansu ne su ma. Su ne akwai Dambawand da Ɗabristan da Ƙaumas da Jurjan. Bayan isowar Nu'aimu da bataliyarsa, sai aka shiga fafatawa da ɗauki ba daɗi har tsawon lokaci, saboda togewa da cijewa da turjiya da aka samu daga gare su, amma da taimakon Allah kaɗan suke samun nasara akan masu yawa. Sai Allah ya ba su nasara suka karya waɗannan sojojin Farisawa na haɗin gwiwa, suka nemi sulhu, suka saki garin ga musulmi, aka buɗe shi, Aka karkashe wutar da suke bautawa, domin an samu ɗakunan bautar wuta masu tarin yawa a wannan gari. Da samun wannan nasara sai mutanen Karmas suka nemi sulhu, sai Jurjan, sai Ɗabristan. Ita ma Azerbaijan sai bayan an tura musu dakaru ƙarƙashin Utubatu bin Farqad da kuma Bakar bin Abdullah, da suka ga babu sarki sai Allah, sai suka nemi sulhu ta hanyar sarkinsu mai suna Isfindiyar, wanda tuni ya faɗa hannun musulmi a matsayin fursunan yaƙi, kamar yadda ya faru da sarkin Albab. Shigan musulmi wannan yankin shine ya kawo ƙarshen iyakokin ƙasar Farisawa ta ɓangaren arewa zuwa iyakarsu da ƙasar Turkawa, don haka an gama da Farisawa kaf da maguzancinsu da ɗaukar wuta a matsayin abin bauta a wannan yanki. Ta wani ɓangaren kuma mutanen garin Asbahan, wacce take kudu maso gabas da birnin Nahawanda, suka shirya yaƙi da musulunci bayan samun zuga daga gudajjen sarkinsu Yazdarji. Da Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda ya samu labari, sai ya aikawa gwamnansa da ke birnin Kufa da ya fita da kansa da bataliyar sojoji ya fuskance su, mai suna Abdullahi bin Abdullahi bin Utban. Ya haɗa masa da bataliyar musulmi da suke garin Nahawanda da kuma sojojin musulmi da suke Basra. Bayan isassa garin, yaƙi ya ɓarke a bayan gari, musulmi suka yi nasarar kashe kwamandan Farisawa, suka tsare garin, aka yi ta kai wa juna farmaki na tsawon lokaci. Daga baya suka nemi sulhu suka miƙa wuya, musulmi suka shiga garin ta hanyar sulhu da saranda da mutanen garin suka yi. Ta ɓangaren kudu kuwa, daga garuruwan Farisawa, waɗannan tutoci da aka danƙawa dakarun musulunci sun ci gaba da buɗe garuruwa cikin sauƙi, domin ƙarfin Farisawa ya ƙare, kaɗan suke ɗan numfasawa. Mushaji'u bin Mas'ud ya yi nasarar buɗe Irdashir da Sabur, shi kuwa Suhailu bin Adi ya buɗe Karman, shi kuwa Hakam bin Amr ya buɗe Makran, shi kuma Asim bin Amr ya ci nasarar buɗe garin Sajistan, shi kuwa Usman bin Abil As ya tunkari garin Isdakhar, hedikwatar wannan yanki na Farisawa. Bayan gwabza mai tsanani ya buɗe garin, sannan suka haɗa ƙarfi da bataliyar Abu Musa al-Ash'ari wajen buɗe ragowar garuruwan da suke wannan yanki baki ɗaya. Daga cikin dakarun musulunci da Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda ya tura akwai Sariyatu bin Zunaim, wanda aka tura yankin Daru Bajrid. Ya yi nasarar buɗe garin, har wani abin mamaki ya faru a wannan lokaci, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Al'isaba juzu'i na 3 shafi na 6, da Al'imamu Zahabi a cikin littafinsa Ahadul Khulafa'ir Rashidina shafi na 249, da Khilafatu Umar na Ibn Kasir shafi na 117. Daga Abdullahi bin Umar Allah ya ƙara masa yarda ya ce, lokacin da Sayyidina Umar ya tura rundunar mayaƙa, ya naɗa musu wani mutum mai suna Sariyatu, sai aka ji Sayyidina Umar yana cikin kutuba ya ce, Ya Sariyatu aljabal aljabala, ya Sariyatu aljabal aljabala, ya Sariyatu aljabal aljabala. Sai mamaki ya kama mutanen da suke zaune suke sauraron kutuba. Sun dai ga Sariyatu baya gurin, kuma tsakanin inda Sayyidina Umar yake da Sariya tafiya ce ta milamilai. Bayan jakada ya zo daga filin daga, sai Sayyidina Umar ya tambaye shi abin da ya faru, sai ya ce an ritsa mu, sai muka ji Sayyidina Umar yana cewa ya Sariyatul Jabal, wato ku sa jikinku a jikin dutse. Sai muka jingina bayanmu a jikin dutse, sai Allah ya ba mu nasara saboda mun toshe farmaki ta baya da yin katanga da dutse. Allahu Akbar. Kun ji manyan sahabbai waɗanda suka samu girma ta hanyar Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abotaka da manzon Allah. Ha Allah yake ba su waɗannan manyan karamomi. A can ko yankin arewa maso gabas da garuruwan Farisawa da daulolinsu, an ba wa Al'ahnafu bin Qais tuta, ya buɗe garin Hiratu, ya wuce zuwa Marwa Shajihan, inda gudajjen sarkin Farisawa ya fake. Kafin su je ya gudu zuwa wani gari da ake kira Marwaruz. Bayan buɗe nan ya ci gaba zuwa Balkh, ya bi shi zuwa can, ya kuma tserewa har ya shiga yankin ƙasashen Turkawa. Ya nemi mafakar siyasa a wajen Khaqanu Turki, wato sarkin Turkawa. Daga nan musulmi suka ja daga a kan iyaka da Kurasan, saboda Sayyidina Umar ya hana su tsallakawa zuwa ƙasar Turkawa don a yi sabon shiri a kuma huta a ƙara tattala ƙarfi. Duk wanda ya nazari da idon basira cikin waɗannan nasarori da faɗaɗuwar addinin Musulunci da Allah Ta'ala ya bayar ta hannun waɗannan bayin Allah masu girma da ɗaukaka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yardaddun Allah, Ba komai ya jawo haka ba face riƙonsu da littafin Allah gangam ta hanyar karantawa da fahimta da aiki da karantarwa, da riƙo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa da imani da shi da yi masa ɗa'a da biyayya da girmama shi, da tsoron Allah da wara'u da tsantseni da fifita lahira akan duniya da kuma cika sharuɗan nasara da Allah ta'ala ya shimfiɗa, taƙawa da biyayya da haƙuri da haɗin kai, wanda aka gina su akan zurfin imani da cikakken tsari da aiki tuƙuru ba tare da ƙosawa ba. Wannan shi ya kawo nasarar cinye garuruwan Farisawa kab baki ɗaya a tsawon waɗannan shekaru kaɗan. Aka shimfiɗa adalcin musulunci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Aka kawar da maguzancin bautar wuta da danniyar mulkin kama karya da zalunci na sarakunan Farisawa waɗanda suka bautar da mutane da hana su walwalar 'yancin rayuwa. Kowa ya samu aƙida da 'yanci da manufa, waɗanda su ne suke yi wa mutane jagoranci zuwa samun tsira.
أهوى ولا يهواني. قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin tambayoyin kundin tarihi. Tambayar mu ta farko ta fito ne daga Fatima Kofar Mata da take cewa, Malam, yaya sunan sahabin nan da ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Da'ifa lokacin da ana jifansa? Ka huta lafiya.
Dangane ga mai tambaya akan sahabin da ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya shiga birnin Ta'ifa suka rufe shi da jifa, malamai sun ce mutane biyu ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin, akwai Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, da kuma Zaidu bin Harisa. Musamman Zaidu bin Harisa da Sayyidina Ali su suka shiga gaba kai ta jifansu suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suka fito daga garin jina-jina, suka shiga wata gona ta Utuba, Utubatu bin Mugira da Shaiba bin Mugira, suka shiga gonarsu suka samu mafaka a nan gurin. Har wani bawa da ake kiransa Addas, wanda yake ɗan ƙasar Ninawa ne daga yankin Iraki, ya zo ya kawo musu dabino ya basu. Kuma a nan ne Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu tare da wani mala'ika wanda shi yake kula da duwatsu, yake cewa wannan mala'ika an ba shi dama idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so a ɗaukan masa fansa akan mutanen wannan gari ta hanyar sa wannan mala'ika ya rikito musu da duwatsu, to a shirye mala'ikan yake aikata. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tausayinsa da rahama da fatansa ga alkhairi yake cewa a'a, ina fata Allah ya shiryar da su ko kuma ya fitar daga cikin zuriyarsu wanda za su bauta wa Allah.
Malam, na ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ya bar garin Makka yake fara sallar kasaru, amma na ji waɗansu malaman sun ce a'a, sai yayi nisa. Malam, yaya abin yake? Ka huta lafiya. Daga Awwalu dan Bature, unguwar Abuja, Minjibir.
An gane ga mai tambaya yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fara ƙasar in ya fito daga garin Makka ko Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fara ƙasar ne in ya fito bayan gari, lokacin da mutum ya fara hangen gonaki, a lokacin ya tabbatar ya fita daga cikin gari gabaki ɗaya, to idan zai sallah sai ya fara ƙasaru daga nan, haka kuma in zai dawo har sai ya zo wannan gurin da ya fara, to daga nan ne kuma zai daina, wanda ke nuna alama yanzu ya shiga gari, sai ya ci gaba da cika sallarsa kamar yadda ya saba.
Zuwa ga kundin tarihin Radio Freedom muryar jama'a. Malam, 'ya'yan Sayyidina Aliyu da Fatimatu nawa ne? Kuma yana da wasu matan bayan Fatima? In iya da su, yaya sunansu? Ka huta lafiya. Daga Yusuf Keke Kurna.
Dangane ga mai tambaya akan ‘ya'yan Sayyidina Ali da Fatima guda nawa ne, abin da ya tabbata cewa tsakanin Sayyidina Ali da Fatima suna da ‘ya'ya guda biyar. Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Muhassin ko Muhsin, akwai Ummu Kulsumu, akwai Zainab. Wanda ita Ummu Kulsumu ɗin nan ita ce wacce Sayyidina Aliyu ya aurawa Sayyidina Umar, har ta haifawa Sayyidina Umar ɗin ‘ya'ya guda biyu da Ruqayya da kuma Zaidu. Wanda wannan ke nuna Sayyidina Umar sirikin Fatima ne da Sayyidina Ali, kuma har da jikokin Fatima guda biyu a gidan Sayyidina Umar. Ragowar ‘ya'yan Sayyidina Ali kuma za mu faɗe su in mun zo magana akan gwamnatinsa, wanda yawansu ya haura 30.
Malam, menene fassarar Naufal? Tun zai iya sa wa ɗansa? Ka huta lafiya. Daga Amina bin Thabit.
Ga mai tambaya akan fassarar Naufal. Naufal ba wani fassara ne da ita zaunanniya ba, sai dai ta tsagwaron harshen Larabci. Saboda haka tunda ba abu ne mai muni ba, mutum zai iya sa wa ɗansa in yana sha'awa ya sa masa Naufal ɗin.
Malam, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama Hassan da Husaini, na ji an ce ba tare aka haife su ba. Malam, haka ne? Ka huta lafiya. Daga Dahiru Zizu Zage.
In gane ga mai tambaya akan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hassan da Husaini, ya ji an ce ba tare aka haife su ba. Haka ne, ba tare aka haife su ba. Hassan ya girma Sayyidina Husaini da wata 11.
Malam, ina so a bani tarihin Banu Umayya na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka huta lafiya, daga Shamsuddin.
Gane ga mai tambaya akan tarihin Banu Umayya. Banu Umayya daula ce mai zaman kanta, kuma wani mutum ne mai suna Umayya ɗin wanda wannan zuriya ɗin ta fito daga hanyarsu. Shi Umayya ɗin nan ɗan Abdushams ne, shi kuma Abdushams ɗan Abdumanaf ne, shi kuma Abdumanaf shi ne baban Al-Muttalib, shi ne kuma baban Hashim, shi ne kuma baban Abdushams. To shi Abdushams ɗin nan shi ya haifi Umayya, Umayya kuma ya haifi Harb, Harb kuma ya haifi Abu Sufyan, Abu Sufyan ya haifi Muawiya, shi kuma Muawiya ya haifi Yazidu. To ta wannan hanya ɗin ne daular Banu Umayya ta yaɗu, don haka duk ake kiransu Banu Umayya. Su kuma waɗanda suka fito daga ɓangaren Hashim, wanda shi ya haifi Abdulmuttalibi, Abdulmuttalibi kuma ya haifi Abdullah, Abdullah ya haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi dai Hashim ɗin nan shi ya haifi Abdulmuttalibi, Abdulmuttalib ya haifi Abu Talib, Abu Talib ya haifi Ali bin Abi Talib. Da haka wannan yasa ake ganin wanda suka fito ta zuriyan Abdulmanaf amma ta gidan Abdushams ake kiransu Banu Umayya. Wanda kuma suka fito ta zuriyan Abdulmanaf ta gidan Hashim ake kiransu Banu Hashim. Wanda mun zo tarihin daular Umayya za mu yi bayanin dalla-dalla yanda suka haɗu da kuma inda suka rabu tun a zamanin jahiliya da kuma lokacin musulunci.
Malam, yaya bambancin makwabtakar yanzu da ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka huta lafiya, daga Ibrahim Maiduguri.
Dangane ga mai tambaya akan bambancin makotaka a yanzu da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, makotaka tana nan yadda take a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da haƙoƙinta da kuma kashe-kashenta. Wajibi ne ga makoci ya kiyaye haƙƙin makocinsa na dukkan abubuwan da zai cutar da shi kada ya yi, kuma duk abin da zai amfanar da shi ya yi, kuma ya zaman lafiya da shi ko da ba musulmi ba ne. Da haka ne malamai suka kasa makotaka kashi uku. Akwai makoci da yake da haƙoƙi guda uku, akwai makoci wanda yake da haƙƙi guda biyu, akwai kuma makoci wanda yake da haƙƙi guda ɗaya. Makocinka wanda yake da haƙƙi guda uku a kanka shine makocinka wanda kuka haɗu da shi ta ɓangarori guda uku. Ɓangare ɗaya, jini ya haɗa ku, da haka ɗan uwanka ne kuma makocinka ne. Na biyu, addini ya haɗa ku, ɗan uwanka ne addini ko makocinka ne. Na uku kuma gida ko gona ko gari ko unguwa ta haɗa ku guri guda, da haka makocinka ne ta ɓangaren jini, ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren kasancewa ku a layi guda ko a kwararo guda ko kuma maƙotakar katanga da katanga ta gida guda. Wannan dole ne ka kiyaye duk abin da zai cutar da shi kada ka yi, kuma duk abin da zai amfani da shi wanda za ka iya ka yi. Maƙoci mai haƙƙi biyu shine wanda musulmi ne, ba ɗan uwanka ne na jini ba, kuma maƙocinka ne, shi kuma yana da haƙƙi biyu, haƙƙin maƙotaka da kuma haƙƙin jini. Haƙƙin maƙotaka kai da haƙƙin musulunci. Sannan sai maƙoci mai haƙƙi ɗaya kawai, shine wanda jini bai haɗa ku ba, addini bai haɗa ku ba, amma kuma ba musulmi ba ne, sai dai gidanka yana alaƙa da gidansa ko rumfarsa ko kuma gurin zamansa. Wannan duk da ba musulmi ba ne, wajibi ka kiyaye masa haƙƙinsa na maƙotaka. Kada ka yi abin da zai cutar da shi, kada ka yi abin da za ka jawo musulunci zagi, kuma duk abin da ka san zai amfaninsa ko ya tausasa shi zuwa ga musulunci ka yi. Aƙalla dai ka zama mutumin kirki, ya dinga ganin ka da kirki ta kowace hanya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da maƙoci wanda ba musulmi ba, Yahude ne, da ya samu labari ɗansa ba shi da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayyaci sahabbai suka raka shi, ya je aka duba shi, har uban ya ji daɗi ya ba ɗansa dama ya karɓi musulunci bayan manzo Allah ya masa tallan musulunci. Ya karɓi musulunci, Annabi ya fito yana cewa na gode wa Allah da ya tsamuko shi daga wuta ya dawo da shi addinin musulunci. Bayan kwana 3 Allah ya masa rasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, ɗan uwanku ne, ku je ku ɗauko shi ku yi masa jana'iza irin ta musulmi kuma ku binne shi a makabartar musulmi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Sahabbai suka ce wa? Yace wanda makocinsa baya amincewa irin wato cutarwarsa da kuma abin da yake masa ba daidai ba.
أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.